Ranar ce mutum zai tabbatar da yayi asarar da ba za ta gyaru ba. Duk asarar da za ka yi a gidan duniya kana da daman ka gyara, banda asarar da ka je ka lahira baka gyara ta ba. Ki Suratu Maryam aya 39, Allah ya ce wa anzirhum, ka musu gargaɗi ya Muhammad, yawmal hasra, ranar asara, idh qudiya al-amru, a ranar da an gama al'amari gaba ɗaya ya ƙare, wa hum fi ghaflatin, suna cikin rafkana a yanzu, wa hum la yu'minu, sun ƙin imani. Ranar mutum zai gane ya bin Allah. In yayi asara a ranar ba zai iya gyara wannan asarar ba. Idan Allah zai tada kiyamar, ranar za ta faru, zaka gane cewa duniyar karan kanta za ta san cewa yau wani abu ya faru da ita wanda bai taɓa faruwa da ita ba. Dan Allah sarki sai ya girgiza duniya, ana kanta zai girgiza ta. Cikin Suratul Hajj aya ta 1 zuwa aya ta 2, Allah ya ce ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin ubangijinku fa, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce girgizan ranar kiyama wani abu ne mai girma a wajen Allah. Yawma tarawnaha, Allah ya ce a ranar ne saboda bala'i za ku ga tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, uwa za ta shagaltu daga abin da take shayarwa. Uwa tana ganin ɗanta za ta wurgar da shi, ta jefar da shi, ba za ma ta san mata haihu ba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, mace mai ciki inda ya kai wata 4, inji Ibn Baz ya ce za ta haife shi, yaron shi ma zai taka da kafar sai fita a guje. Yaron wata 4 ana haifarsa, shi ma takawa zai fara.